Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanku da wannan lokaci, sannunku da jimirin sake kasancewa da mu. Ni dai sunana Ali Raps Unguwa Uku. A labaran namu na yau kuwa, an tabbatar da cewa ɗan wasa Juan Cuadrado ya rattaba hannu kan kwantiragi tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan a matsayin ɗan wasa na kyauta bayan ya bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus a kan kwantiragin shekara guda, kamar yadda shafin yanar gizon ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Inter Milan ɗin ya bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Crystal Palace za ta so a biya ta tsakanin euro miliyan 70 zuwa euro miliyan 80 domin ta amince ta siyar da ɗan wasanta Cheick Doucouré, wanda ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool ke zawarcinsa. An bayyana cewa ƙungiyoyin biyu ba su fara tuntuɓar juna ba tukunna, amma Palace da Doucouré suna sanar da zawarcin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool, in ji Daily Mail Sport. An bayyana cewa masu neman siyan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United na fargaba cewa dangin Glazer ba za su siyar da ƙungiyar ba bayan sun kasa cimma farashinsu na fam biliyan 6, adadin da ake ganin yayi yawa, kuma suna iya ficewa ma daga neman siyan ƙungiyar. Babu shakka dangin Glazer za su kasance masu iko da kulab ɗin Manchester United idan har aka fara buga gasar Premier League, in ji Daily Mail. An bayyana cewa sabon sanya hannun ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, ɗan wasa Oriol Romeu, ya biya euro miliyan 1.1 daga aljihunsa, domin kuwa ɗan wasan ya bar wani ɓangare na albashinsa da kuma kwamitoci domin ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, in ji jaridar Diario Sport. A hukumance an tabbatar ɗan wasa Tijjani Reijnders ya rattaba hannu a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan daga AZ Alkmaar kan kwantiragin shekaru 5. An bayyana cewa ɗan wasan zai sanya riga mai lamba 14, kuma farashin da kulob ɗin zai biya a kan siyansa ya kai kusan euro miliyan 20 da ƙari, in ji shafin yanar gizon ƙungiyar ta AC Milan. Wani labari ya bayyana cewa ɗan wasa Rasmus Højlund yana samun euro 600,000 a duk shekara a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Atalanta. An bayyana cewa zai samu ninkin hakan sau bakwai zuwa takwas idan ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United, in ji Alfredo Pedulla. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na ci gaba da zawarcin ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona Raphinha, yayin da ɗan wasan gaban ƙungiyar Riyad Mahrez zai kammala tafiyarsa ƙasar Saudi Arabia. An bayyana cewa daraktocin ƙungiyoyin Begiristain da kuma Deco sun riga sun tuntuɓi juna a wannan makon akan yanayin. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na sauraron dukkan wani tayi akan ɗan wasan, in ji Foot Mercato. Nan ma dai an bayyana ƙungiyoyin Saudi Arabia na shirin miƙa sabon tayi ga ɗan wasa Romelu Lukaku. Babban abin da ɗan wasan na ƙasar Belgium ya sa a gaba shine ya ci gaba da zama a yankin Turai. Amma ƙungiyoyin Saudi Arabia suna ci gaba da matsawa, kuma za su yi fatan ɗan wasan ya sauya ra'ayinsa idan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ba ta samu damar ɗaukarsa ba, in ji Fabrizio Romano. Wani labari ya bayyana cewa mai tsaron raga James Trafford ya riga ya kammala gwajin lafiyarsa a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley, kuma ya rattaba hannu a kan kwantiraginsa. An bayyana kuɗin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Burnley za ta biya Manchester City ya kai kusan euro miliyan 14 da ƙarin euro miliyan 5, kuma an bayyana City za ta samu damar sake siyan mai tsaron ragar a nan gaba a farashin da suka sayar da shi kusan ninki uku, in ji Romano. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ta mai da hankali kan halin da ɗan wasa Aurelien Tchouameni ke ciki a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid. An bayyana kocin ƙungiyar Thomas Tuchel yana son sabon lamba 6, amma canza wurin gaba Faranshan ba lallai ba ne ya yiwu a wannan matakin, yayin da ake bayyana cewa Tchouameni zai so ya samu gurbinsa na yau da kullum a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, in ji Florian Plettenberg. An tabbatar da cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City na shirin ɗaukar ɗan wasa Josko Gvardiol da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig, domin kwatina an kammala yarjejeniya. An bayyana cewa ɗan wasa Gvardiol ya kammala kashi na farko na gwaje-gwajen lafiyarsa tare da Manchester City a cikin sirri a yau. Yanzu haka dai ƙungiyoyin biyu sun cimma matsaya akan farashin ɗan wasan bayan ƙasar Croatia, domin ko zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City. An bayyana cewa Gvardiol zai kasance ɗan wasa na biyu da Manchester City ta ɗauko a wannan bazarar bayan ɗan wasa Mateo Kovacic a kan yarjejeniyar da ta ƙulla a yau. An amince da sharɗan sirri a watan Yuni saboda Josko.
Kawai ya so ya koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester City ne a matsayin kulab ɗinsa na gaba a kan yarjejeniyar dogon lokaci. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Al Ittifaq ta cimma yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool akan ɗan wasan tsakiya Jordan Henderson. An bayyana kwantiragin shekaru 3 an amince a makon da ya gabata tare da ɗan wasa Henderson. Yanzu ɗan wasan yana dab da kammala komawarsa ƙungiyar Steven Gerrard domin ya taka leda a ƙasar Saudi Arabia. A nan kuma matashin ɗan wasan tsakiya Nico Gonzalez ba a kira shi ba domin yin balaguro da tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona zuwa ƙasar Amurka. An bayyana cewa kocin ƙungiyar Xavi Hernandez ya shaida wa ɗan wasa Nico cewa ba zai samu damar buga wasa mako bayan mako ba a kakar wasa ta bana a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, don haka ya nemi makomarsa. Kuma tuna aka bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FC Porto ce aka fi ganin za ta iya siyan ɗan wasa Nico, yayin da tuna aka fara tattaunawa da ɗan wasan da kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona kamar yadda aka rawaito a wannan makon. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ta amince da farashin fan miliyan 38 da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Leicester City ta sanya a kan ɗan wasanta Harvey Barnes, kuma ƙungiyar ta Newcastle United an bayyana cewa za ta biya wannan adadin kuɗin. A nan kuma an bayyana cewa zakarin gasar Serie A, ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli, na ci gaba da tattaunawa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham a kan neman siyan ɗan wasan tsakiyarta Giovanni Lo Celso, in ji Football Italia. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan naira 220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan malambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sunana Ibrahim Yunus, shugaban cibiyar bada magani ta Sha'aban, wanda muka kware wajen bada maganin HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa ya a jikin mutum. Muna bada maganinsa kuma ana warkewa cikin wata 2 cikin ikon Allah. Sannan kuma cibiyar Sha'aban ba ta saya a iya bada maganin HIV ba. Muna bada magani akan matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A, B, C, diabetes, duk muna ba da maganinsa kuma cikin ikon Allah ana warkewa. Sannan kuma muna ba da maganin sanyi, infection gonorrhea, musamman a ɓangaren kankancewar gaba, rashin ƙarfi, saurin inzali ko kuma ɗaukewar sha'awa ko kuma rashin haihuwa. Ina kuma maza masu fama da matsalar istimna'i, wato irin waɗanda suke wasa da gabansu suke fidda maniyi. Wannan yana haifar da babban matsala a jikin ɗan adam, yana haifar da kamar irin rashin haihuwa ko kuma yawan mantuwa, yawan kasala, ciwon baya da dai sauransu. Kuma muna da ingantattun magunguna akan matsalar iska ko kuma irin farfadiya, mafarkai, ko kuma mace ta kasa samun miji, ko kuma mace ta kasa samun haihuwa ta fannin iska, duk muna ba da maganin sama cikin ikon Allah ana dacewa. Cibiyar Sha'aban ba saya a iya nan ba.
Muna aika maganinmu zuwa ko'ina a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babban ofishinmu da ke nan garin Maiduguri, Borno State Tailoring and Fashion Plaza, Mafoni, opposite Tanim Hospital a saman Beni, shago mai namba 8, ko kuma cikin jihar Kano, SKY Plaza da ke kan titin Zoo Road, kusa da Shoprite, daidai Dangi Flyover, opposite Unity Bank, ko kuma cikin Damaturu Yobe, muna nan a Gujiba Road, Chilla Plaza, shago mai namba B5 a saman Beni. Za ku iya tuntuɓar mu a waɗannan nambobinmu kai tsaye, ko kuma nambobinmu na WhatsApp za ku iya tuntuɓar mu da su. Cibiyar Sha'aban tana alfahari da ku a ko da yaushe. Mun gode.